Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 9. Amsar jakar da Alhaji zo min kuɗin nai tare da direwa daga motar. Zai mun magana na ce mishi mai waya kawai na gaba abuna. Lokacin da na shiga gida bana ganin ko gabana saboda baƙin ciki da kishin aure. Ɗaki na buɗe na shiga. Sai da na adana kuɗi na sannan na je na yi alwala na yi sallah azhar. Yinin rana haka na yi ni suku kamar wata mara lafiya. Ko da ne sallar isha'i kwanciya ta na yi, duk yau banda ruwan shayi babu abin da ke ciki na. Haka na kwanta da tunani iri-iri, ko bacci ne na farka abin ya kan faɗo min a rai. Har gari ya waye da tunanin matan nan a zuciyata. Da safe bayan na yi kalaci na gyara ɗaki na na yi wanka, na shirya cikin doguwar riga ta atamfa da ta sha ɗinkin buba. Hula mai raga net na saka a kaina na fice tsakar gidan. Kujera na sa a ƙofar ɗaki na na zauna tunda fitowa wajen ya zama min dole. Kallon inda Karima take na yi sannan na mai da kallo na ga wurin Saude da ke zaune saman turmi. Babu ko bariziya a jikinta kuma babu kaya, sai siket ondi da ta ja saman kirjinta. Amma komai na halittar ta babu abin da ta ɓoye, duk a bayyane yake. Ɗauke ido na ne gefe, na kallo inda Nana take kwance, A'i tana durƙushe, ta duka samanta sosai suna kushin kushin. Jinjina kaina na yi, sannan na sake kai ido na wurin Saude na ce, "Ke Saude, wai dan Allah in tambaye ki." Murmushi dai tare da cewa, tambaye na kanki tsaye. Ba ta rai na yi sosai sannan na ce, "Nan gidan ubanki ne wai da zaki dinga zama mana tsirara dan baki da kunya?" Gaba ɗayansu dariya suka yi, sannan Saude ta ce, "To ke mai tambayar gidan ubanki ne? Ni nan ba gidan ubana ba ne, amma ya zama na ubana tunda na biya kuɗin haya. Ɗaki ɗaya na kama, amma ina da hurumin da zan sauke ubana a ciki. Ke ƙofa?" Nana ta amshi maganar da cewa, yanda kike takamakin kama haya mu ma kamawa muka yi, kuma muna da hurumin da za mu kawo mutanen da muke so. Ke dai kawai kice kina so a yi da ke. Dan gajeren murmushi ne tare da cewa duk wanda ya ci naman arni tabbas zai iya cin mushen alade. Banda abinki, me haɗo makaho da ganin wawan zama? Ni bana iya cin naman jaki, amma idan na samu doki zan ci. Duk da an yanka shi, na san wata rana zan yi hazaƙa. Ko ban yi gudu ba tabbas na san zan yi tafiya. Magana ce na faɗa miki a jimlace, idan kina da ilimi sai ki warware ta. Banzaye da kuma su wahalallen bariki. Gaba ɗaya wutar kowa ɗaukewa dai suka yi shiru babu wacce ta ce komai. Murmushi ne tare da cewa ba a bariki dole sai da ado. Ku je ku ibi ruwa ku yi wanka, ku sa toka ku wanke baki ko ya riƙe ƙannan koko. Daga haka ban sake ma kowa magana ba, kuma su ma babu wanda ya sake cewa komai. Bayan Alhaji ya bani kuɗi ya daɗe a ƙofar gidan mu ya kasa tafiya, hankalin shi a tashe, saboda ya so ya magana da ni da goge bidiyon nan ya kuma ji ina na dosa. Amma sam sam ban saurare shi ba, kuma ya san lallai sai na sake tambaye shi wasu kuɗin tunda akwai bidiyo a hannuna ban goge ba. Rasa yadda zai yi, zuciyarsa ta yanke mishi kawai ya faɗa wa Dukku. Ya san babu mai iya magani na sai shi, amma fa a tashi haukar. Daga waya ya kira Dukku, kuma har zuwa wannan lokacin yana ƙofar gidanmu bai tafi ba. Bayan Dukku ya ɗauki waya, Alhaji ya gaishe shi cikin girmamawa kamar yadda ya saba. Dukku ya amsa shi ma cikin mutuntawa. Dan a haifi Alhaji ya haifi Dukku, amma igiyar naira ta sa yana ƙarƙashin Dukku. Don ubangidan Alhaji na ainihi, shi ma yaron Dukku ne na biyu. To abin da ya sa Alhaji yake kiran Dukku kai tsaye, saboda yana jin daɗin yadda ke kula mishi da dokunansa. Shi yasa shi Dukku da kanshi ma ya amshi lambar Alhaji, ko wata matsala ta taso ga dokunan shi. Dan dama ubangidan nashi na farko kafin ya san Dukku, wurin kula da dokuna ya ajiye shi Alhajin. Alhaji ya ce, mai gida ka yi haƙuri don girman Allah. Wallahi jiya daga kira ina cikin yanayin da ba zan iya magana ba. Cikin jimami Dukku ya ce, me ya faru haka? Wato ranka shi daɗe ina cikin tashin hankalin da na zaɓi mutuwa da rayuwa. Talati Dukku ya tare da yin murmushi domin shi ya ji mugunta. Sannan ya ce, Alhaji duk daɗin duniyar nan wato taimaka ɗaci ko? Alhaji ya ce, eh wallahi ranka ya daɗe. Da sauri Alhaji ya fara wa Dukku bayani dan ya san daga Allah kyauta kawai zai kashe wayarsa ne dan baya son dogo waya. Ranka ya daɗe, wato wallahi wata yarinya ce muka ɗan keɓe da ita. To wallahi ban san yarinyar nan ta shirya sharri ba. Ashe duk abin da muka yi ranka ya daɗe tana ɗauka a cikin waya ban sani ba. To ta riƙe bidiyo sai wahalar da ni take tana amsa min kuɗaɗe na. Yau ma na bata kuɗi kuma police station na kai mata kuɗin. Ina ji wani ne ya ɗaure mata gindi take iskanci a garin nan. Murmushin mugunta Dukku ya tare da yin kamar bai gane ba. Ya ce, wani irin bidiyo? Gyara zama Alhaji tare da goge zufa ya ce, wato ranka ya daɗe, har ka dai ce irin wanda muka saba. Dukku ya ce, wadda ka saba dai, wato ka samu daidai kai ko? To turo min bidiyon in gani, ya faɗi magana cikin sigar zolaya. Alhaji ya ce, ranka ya daɗe, bidiyon fa irin na kafirawan nan ne masu ɗaukar tsiraicinsa suna yaɗawa a duniya. Dukku ya ce, to banda abinka, ka ce ta je ta yaɗa mana ba da ita a bidiyon ba? Alhaji ya ce, ranka ya daɗe ina zan iya wannan abin kunya. Tsiraici na a yanar gizo-gizo, cewa ta yi fa har ƴaƴana za ta tura wasu gani. Dukku ya gaggaɓe da dariyar mugunta tare da kashe wayar shi. Irin wannan abin Dukku kaɗai yake ma dariya a duniya. Duk abin burgewa ko na nishaɗi Dukku baya mishi dariya, kuma baya murmushi. Idan ka ga murmushin shi ko dariya, to ya ji ko ya ga ta. Amma kai kana iya ganin abin tausayi da zai baka tausayi kai kuka, wallahi Dukku sai ya mishi dariya, saboda tsabagen cikakken mugu ne. Cikin sanyin jiki Alhaji ya ja mota sai ya tafi. Dukku ko sai da ya sha dariya shi ya gaji, sannan ya sake kiran Alhaji. Bayan ya ɗauka ya ce, to wai kai sai ta yi maka bidiyo. Alhaji ya ce, eh ranka ya daɗe. Dukku ya sake sheƙewa da dariya, sannan ya ce, kai, amma wallahi yarinyar nan tantiriya ce ta faɗa a duniya. Dukku ya ce, to yanzu me kake so ne maka ne? Alhaji ya ce, ranka ya daɗe so nake kai min maganinta. Dariya Dukku ya sannan ya ce, ni ma so kake ta ɗauke ni? Cikin biyayya Alhaji ya ce, haba ranka ya daɗe, kada Allah ya haɗa ka da shege yarinyar nan. Dukku ya ce, ai ni ko ta haɗu da ni ba ta da yadda za ta yi da ni. Ni dai bana neman mata kuma bana sabga su, bana shiga hurumin su gudun raini. Kai haƙuri insha Allah zan zo Katsina jibi.
Za ta goge bidiyon don wahala. Ranka ya daɗe, ai ta ce ta tura wa ƙawarta ne. Duk ya ce ƙarya take, ka dai jira zuwa na. Godiya Alhaji yayi sannan suka yi sallama da Duku. Murmushi ne a daidai wannan lokacin sannan na ce, duk mai niyan magani na ni ce zan yi maganin ɗan banza. Zoman bana shi ke maganin karan bana. Maganin ɗan iska kuma karan maguzawa. Da ni da kai da shi mu zuba, duk wanda ya fasa ya ci ƙaniyar shi. Sallamar Hafsa ce da wasu zugar tantiran mata a ciki ko har da Amisti. Kila sun zo ne su ci min uwa tunda na ce uwar ɗakin su katuwar jahila ce. Oho, ko ma dai me su shigo, ina jiran iso wasu wurina. In ji su kuma da wacce suka zo. Basarwa ne tare da ɗauke fuskata daga dubansu. Mutum da bai isa ya zo har gidana ya dake ni ba. Kallon banza ko maganar banza mutum ya min wadda bata min ba. Wallahi ina da lamba 3, DCO zai shi kaniyan mata. A daidai lokacin da suka iso gabana maganar zuciyana ta ƙare. Amisti ta ce, gurin ki ba muka zo kina yi kamar baki gan mu ba. Sai da na gama kalle su tsaf sannan na ce sannun ku da zuwa, tare da miƙewa zan shiga ɗaki don ɗauko musu tabarma. Gaba ɗaya surfo min baya suka yi su ma suna ƙoƙarin shigan min ɗaki. Ja ne na tsaya tare da tambayar su, ina za su je? Amisti ta ce ciki za mu shiga. Murmushi ne tare da cewa ku yi haƙuri ku jira ni, bana kai mata cikin ɗaki na. Hafsa za ta yi magana Amisti ta dakatar da ita. Kallon su ne tare da cewa ba ta faɗi cikinta. Amisti ta ce ba ta kawai ɗauko mana ke dai. Munafikin murmushi ne tare da juyawa na shige cikin ɗaki. Domin ita Amisti ta san wace ne. Tabarma na zo na shimfiɗa na ce su zauna. Dukansu zama suka yi lokaci ɗaya. Sa'a Saude da Nana da Karima duk suka taso suka dawo ƙofar ɗakina. Ni ma zama ne tare da cewa me ke tafe da ku ne? Na ƙarasa magana tare da kau da kaina gefe ɗaya. Amisti ta ce, Sultana ke kika ce mu same ki a gida. Kallon tantiran matan ne sannan na mai da hankali na wurin Amisti. Na ce da Allah daga yau idan zaki zo wurina, ki daina min kwashe-kwashe. Da sauri Amisti ta kalle ni sannan ta ce, haba Sultana, me yasa haka kuma? Kai tsaye na ce, kin san bana munafunci kuma bana tare da munafukai. Waccan baƙar yarinyar da kike gani na nuna Hafsa budurwar Duku. Sannan na ci gaba da cewa gaskiya aminci take da maƙiyana. Sai dai ta zaɓa ni take so ko su A'i. Murmushi Hafsa ta tare da kallo na sosai, ni kuma na ɗan gyara zama yadda zan ƙara ɗaukar mata hankali sosai, saboda ina so na raba ta tarayya da Sa'i. Idan ina tare da Hafsa, su ma suna tare da ita. Rika zuga min ita za su yi su hana ni cimma burina. Tunda na lura ita Hafsa doluwa ce, kuɗin ne kawai ba wayo, sai tsabin neman matan bala'i. Kwazazzaba ta sa har ba ta iya tantance kifi, ba ta gane kwaɗo. Cikin ruɗewa Hafsa ta fara magana irin ta 'ya'yan masu kuɗi. Kin gane Sultana, ni fa ba abokaina ba ne, gaisuwa kawai muke yi. Sai kuma wata hulɗa ta mu da ta haɗa mu, amma ba komai tsakaninmu gaskiya. Daure fuska ne tare da cewa ni fa ba abin da ya haɗa ku nake so na sani ba, cewa ne kawai ki faɗa. Za ki abuta da ni ki bar Sa'a'i ko Sa'a'i kika zaɓa? Hafsa ta ce haba, ai ke ta wuce kuma ina tare da ke. Murmushi ne tare da cewa magana ta ƙare, mata ta ce wa mijinta shege. A'i za ta yi magana na ce dakata malama ta bakin gulbi. Ki taka sanin da lafiya kafin in sa a fitan min da ke a cikin garin nan. Nuna yawan su Amisi ne tare da cewa nan da ke gansu duka ɗalibai na ne. Zan fara ba su karatu daga jibi idan Allah ya kai mu. Na kafa ƙungiya ta mai take kwarata. Zan haɗa ni, zan ba mace namiji idan an sallame ta tafi da ni. Amma a tafiya ta bana tafiya da taron banza. Sabbin ɗalibai kuna ɗauke ku kyauta ba sai kun yi rijista ba. Amma daga bayan zuba duk wacce za ta shigo cikin ku sai ta ajiye 30,000 kuɗin rijista. Haƙƙi na neman maza masu abin hannunsu. Miƙa hannuna ne tare da cewa duk wanda ke tare da ni ta ɗora hannunta saman nawa. Kowa ɗora hannun shi yayi har suna na matan aure ba a ba su a baya ba. Ku ɗauki alƙawari babu cin amana. Gaba ɗaya suka amsa mun yi alƙawari ba za mu ci amana ba. Na ce ku yi alƙawari za ku zama ɗalibai masu biyayya. Mun yi alƙawari za mu zama ɗalibai masu biyayya. Na ce idan kun samu ina nan ko bana nan za ku ajiye min nawa kasan. Shi ma suka maimaita. Sannan na yi addu'a tare da neman Allah ya sa albarka a cikin wannan ƙungiya ta mai albarka wadda na yi wa laƙabi da kwarata saboda dukkan mu lalatattu ne. Bayan na gama na ce to kowa ya tashi ya tafi, ni ma zan fita inda fuskar jama'a take na sami gida na siya idan kuɗi na ya kai. Idan ba su kai ba kuma za mu kama shago. Wannan shago nan ne zai zama kowa za ta ci gayu da safe ta je ta zauna. Yayin da za mu kafa ƙaton allon mai kalla al'umma. Za a rubuta a gaban shagon ko gidan tambarin kwarata. Idan ma baka iya baka zo a koya maka. Za mu rubuta a jikin takarda mu kai kuma a buga mana da yawa. Ni zan bi manyan ofisoshi da kasuwa da kuma kamfanuka da inda 'yan siyasa ke zama. Sai na zaɓo mana manyan alhazawa sai mu raba musu. Duk wanda ya gani ya karanta dama ga namba wayata nan a jiki. Ko kuma kuna shago kun sha wanka, kuna yi kuna ƙara hoda da jagira. Ina bin ku ina muku wanka da turare. Da mutum ya ce zai zo zan ce ya iso akwai kaya a ƙasa. Yana shigowa ya gan ku yau, shikenan labari zai canza salo. Ni kuma ina da wata dabara ɗaya amma ba zan faɗa muku ba saboda karuwa ba ta da amana. Nana ta ce to mu da muke da aure fa. Kallanta ne sama da ƙasa sannan na ce duk iskancin da kuke ke da Aisha sai yanzu kika tuna Allah? Tsaki ne tare da cewa tunda na lura ke ma kin san duniyar sai in ɗauke ki aiki ki riƙa sharewa kina gogewa. Ke kuma Karima idan mijinki ya baki zan zuba miki kayan maza da mata na gyaran harka. Duk wata zan baki 5,000 ko an yi ciniki ko ba a yi ba. Amma idan mijinki ya barki fa. Tun kafin rufe baki na Karima ta ce to ko ma bai banni ba sai na je wallahi. 5,000 fa. Ina nan kullum zaune gida ₦50 ma wahala take min. Kuma Sultana ki rubuta a jikin takarda duk wanda zai zo ya taho da kaza. Idan an ci an rage ai mun samu mai da miyan mu. Kallon Karima ne sanan nace kazar banza. An faɗa miki kwartancin wahala zami? Ku dai ku yi ta addu'a a samu bakin titi. Addu'a suka yi ta yi Allah taimaka ya ba da sa'a. Daga ƙarshe dai kowa ya kama gaban shi, ni ma na kulle ɗakina na fantsama cikin gari.
Ina bakin titi tsaye na ji wayata tana kururuwa, don haka dole na dakata. Fiddo ta ne na duba don ganin mai kira na. Lamba 2 na gani, wato Bello kenan. Ɗauka ne tare da yin sallama. Bayan ya amsa na gaishe shi. Bai amsa gaisuwar ba ya ce, "Ke uwar masu gida, hotona na gani. Amma ai ka gane kowa a jikin hoton ko?" Eh, ni ne. To kuɗi zaka bani, ₦500,000 nan da gobe idan Allah ya kai mu. Idan kuma ka ce babu, sai in watsa duniya kowa ya kalla kyauta. Ɗanka da matarka da abokanka duk suna kwance a saman gado za su sha kallo abunsu. Sirikinka da sirikarka za su sha kallon siriki tsirara. To, na barka lafiya. Ina faɗin haka na katse kiran shi. Ina duba yanayin samun mutum kafin na yanka mishi haraji. Bello bai da ko sisi kuma bai da wata sana'a da ta wuce caca. Kuma caca ba kullum ake yin ta ba. Gashi kuma na sace kuɗaɗen shi kaf da na gani a mota. Ba damuwa ta bace, ni dai kuɗi kawai. Ina gama waya da Bello na kira namba 3, wato DCO. Mai girma ɗan sanda, yarinya jiya ce, Maryam Sultana Aliyu Binna, ya garin? Haka ne masa bayani bayan na ɗauki wayata. Hajiya ya kike? Lafiya kalau, kana ta ina haka ne? Yace na je ganin gida ne baby. Cikin salon cuta na kwantar da murya ƙasa ƙasa na ce, kuma yallaɓai maimakon ka kira ni in yi rakiya? Murmushi yayi sannan ya ce, wallahi ni ma tafiyar ba zata ce, wife ɗina ce ba ta da lafiya. To, lalle wannan ko da sa'a take, wace ce ita? Dan ban san abin da wife ɗin ke nufi ba. Da na danganta ta da mace saboda na je yana magana da sunan jinsin mace ne. Da ya ce wife ɗina ce ba lafiya. DCO ya ce matata ce. Dan shi yanda ke kallon wayewa ta ya ɗauka wata shegiyar baturiya ce. Da na ji ya ce mata, na ce ai shine na ce wannan tana da sa'a. Da kaji kuma na ce wace ce ita, ina tambaye ka amarya ce ko uwar gida. DCO ya ce ai mata ta ɗaya ce. Na ce to yayi kyau, yaushe zaka dawo ne? Zan dawo amma sai ta samu sauƙi. To Allah ya sauke ba ta lafiya. DCO ya amsa da amin, muka yi sallama. Lalle duk inda ake wannan matar tashi ta san damar ta. Idan ta riƙe DCO sosai, ta ya za mu samu wani abu a wurin shi ne to? Wato ita munafuka, nufin da ita ɗaya za ta ci? Ta ci gidansu. Bari dai DCO din ya dawo ta ƙara ganin shi. Don ubanta ba rashin lafiya ba ko mutuwa za ta yi sai an yi jana'izar ta beje ba. Na fef na wannan nufi gidan Alhaji Marenin wayona. Tsoho ya tsufa amma zuciyar bata mutu ba. Buɗe na sami gidan don haka da banka kaina tsaye na shiga. Babu dawakuna ko guda ɗaya, duk an fitar da su an share gidan kwalgwanin burgewa. Sai cire yana ake ana wani kakkaɓe kakkaɓe, gate ɗin gidan sai wanke shi ake ana goge duk inda ya ƙura. Cikin masu sharar na tambaya, lafiya ko Alhaji ya tashi ne? Ya ce lafiya ƙalau bai tashi ba, uban gidan shi ne zai dawo gobe. Tsaki ne tare da cewa shine ake ta wani share-share? Ya ce eh. Dukko ko? Na tambayi yaron. Ya ce eh, ai an ce ma ya iso yana Abuja. Amma dai na ji an ce jirgin safe zai biya je Kano, akwai abin da za su yi sannan zai shigo Katsina. Jinjina kai ne sannan na ce to shi na Alhajin ne? Ai sun tafi Kano taro shi. Daga nan har Kano suka tafi su taho da shi saboda tsabar ba su da aikin yi. Yaron ya ce ai ba rashin aikin yi ba ne ba Hajiya. Duk abin da ke ga suna yi dan sun san za su samu. Alhaji ba baya aikin fari baya baki. Kiwon dokuna yake amma ki ji irin dukiyar da ke gare shi. Sun san suna samu da DK din ne shi yasa suke laƙafa da shi. Da yana nan da baya nan kuɗi suke samu kamar tashin hankali. To zan tafi kawai ma yi waya da shi. Jakata na buɗe na yi ma yaron alheri. Godiya ya tare da cewa Allah ya kare ki ya ƙara arziki Hajiya, Ubangiji ya sake faka. Allah ya ƙara lillinka darajar ki, nagode sosai. Ban saurare shi ba ne waje abuna. Gida na koma sai da na sallar isha'i sannan na fara nazari akan Alhaji. Abin da zan ce masa kawai bani mota da gida sai in fita daga harkar shi. Dan ni duk inda zan ji kamshi ko labarin sunan Dukko, na tsani wurin. Tsakani da Allah bana son Dukko, na tsana rayuwar shi. Amma idan har Allah ya min cikakken arziki sai na wulaƙanta ma Dukko rayuwa. Wani irin bakin ciki ne yana taso min, hawaye ya ciko min idona. Abin da ya faru tsakanina da Dukko ya dawo min sabo fil a zuciyata. Zuciyata ta ce min ƙarya ne, ba za a fitar ga harkar Dukko ba sai an halaka shi. Kamar mai aljanu lokaci guda na birkice, ne sai ta kaina amma na kasa. Wuka na ɗauko tare da kwarara wani irin ihu, na ce wallahi sai na kashe ka. Na ƙarasa magana cikin kururuwa. Duk wanda ke gidan nan babu wanda bai ji ihun ba. Da guduna na da Karima suka yi ɗaki na, amma ban da Ai, saboda yau da wuri ta tafi gida. Lokacin da suna na suka shigo duk na yanki wasu wurare na jikina da wuka. Abin ya tada musu hankali. Da kyar suka riƙe ni suna tambayar waye Sultana. Kallon na ne cikin kuka na ce wallahi sai na kashe shi. Gobe zai shigo Katsina. Bana ko ƙaunar jin irin sunan shi a rayuwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da duk ya faɗa a daidai wannan lokacin tare da janye ruwan da ke gaban shi. Hankalin kowa yayyo kan shi tare da tambayar lafiya ranka ya daɗe. Dafa ƙirjin shi tare da cewa gabana ne yake faɗuwa babu gaira babu dalili. Duk kusa da shi suka matsa suna mishi sannu. Kallon babban yaron shi sannan ya ce maza kira min gida. Ɗaukar waya yayi kira daɗin Dukku, babu ɓata lokaci daɗi ya ɗauka. Dukku babu ko gaisuwa ya ce daɗi lafiya ka kalau kuwa? Murmushi daɗi ya tare da cewa me ko zai same ni? Bayan ina nan zaune cikin iyalina muna farin ciki saboda zuwanka. Dukku ya ce daɗi kar ka ɓoye min dan Allah me? Daɗi ya ce tsaya maka ji. Sai da haɗa Dukku da kowa ya magana sannan ya ce ka ji ko? A jiya zuciya Dukku ya kamar wanda ya sha kuka ya ƙoshi sannan ya ce kawai haka nan na dinga jin gabana yana faɗuwa. Dadi ya ce saboda za ka ganni ne. Ka yi ta addu'a Allah ya tsare kuma ka yi bacci da wuri. Jinjina kai Dukku ya tare da yi ma daɗi sallama suka ajiye waya. Da kyar suna da suka lallashe ni na yi shiru. Karima ta ce in yi ta addu'a don Allah sharrin shi ɗan ne. Sai da suka tabbata hankali na ya kwanta sannan suka tafi. Bayan sun shafa mana faɗa musu kowaye na ki faɗa musu. Suna fita na rufe ɗaki na na yi addu'a na kwanta bacci.
Da safe ko misalin ƙarfe 12:45 na rana, na fara gwagwadawa Alhaji kira. Bawan Allah banda zufa babu abin da yake haɗawa. Idanuwansa sun yi jajir saboda tsabar tashin hankali. Duk wanda ke wurin sai da Alhaji ya bashi tausayi, duk da babu wanda ya san abin da ke damun shi. Amma banda duk da ke yin kyakkyawan murmushin da ke fito masa da tsananin kyawun shi. Da ya san yadda yake yin kyau idan yana yin murmushi, da ya dawo yana yin fara'a. Duk da ko bai yi murmushi ba yana da kyau sosai gaskiya. Taunar renin hankali yake macin gama ɗin bakin shi, sannan ya ce, wai har yanzu ta hana ka huta ne? Kamar Alhaji na jira ya ce, eh. Kamar Alhaji na jira ya ce, eh ranka ya daɗe. Duk ya ce ba ni ita. Alhaji ya ce ai kiran ya tsinke. Ɗaure fuska duk ya sannan ya ce kirawo min ita. Gajiya ne da kira ba ɗauka ba, don haka na haƙura ban yi yunƙurin sake kira ba. Ina ƙoƙarin ajiye wayata kira ya shigo cikin wayata. Mamaki ya kama ni sosai ganin kiran Alhaji. Ta ya zai kira ni bayan ni na kira shi da kaina bai ɗauka ba? Haka nan na ji tsikar jikina ta tashi, zuciyata na min wasu wasi. Lalle akwai wata ƙullalla da ake son ɗaura min. Duk yanda aka yi wani baƙon lamari zai faru. To amma ban san ko meye ba. Kashe di zuciyata ta yi min tare da hana ni ɗaukar wayar. So biyu aka kira ban ɗauka ba, don haka suka haƙura ba su sake kira ba. Kallon Alhaji duk yi sannan ya ce, yarinyar nan za ta kai shekaru nawa? Sai da Alhaji ya kwantar da kai cikin biyayya sannan ya ce, ba za ta wuce 16 zuwa 17 ba. Duk ya ce to wallahi yarinyar nan ta san abin da take yi. Kila shekarunta ya wuce da kake tunaninta. Tana abinta da lissafi, amma baka taɓa kiranta a waya ba ko? Alhaji ya ce eh gaskiya chat kaɗai muke da ita. Sai ranar da ta tura min bidiyon nan shine na kira ta. Amma daga ranar ban sake kiranta ba sai dai ita ta kira ni. Duk ya ce to jikinta ya bata ba kai ne kake kiranta ba, shi yasa bata ɗauki wayar ba. Amma na san za ta kira ka zuwa anjima, za ta yi tunanin wayar ta koma hannunka. Ajiye wayar yayi a gefen shi suka ci gaba da abin da suke yi. Ina ajiye wayar kiran Bello na shigowa. Ɗauka ne bayan mun gaisa ya ce min, uwar masu gida ni fa har yanzu ban samu kuɗin da yake magana ba. Jinjina kaina ne tare da murmushi na ce, kana ji wasa nake ba zan iya tura hotunan ka a yanar gizo-gizo ba ko? To wai babu zan baki ne? Cikin faɗa ya ce to ban da su, ko satuwa zan yi in baki saboda ina jin tsoron ki. Ki tura wa yanar gizo-gizo dan kaza kaza ubanki. Ko an faɗa miki tsoron ki nake ji ko ina jin tsoron a ganin tsirara? Idan baki sani ba har gasar fitowa tsirara na yi. Daga ƙofar gidana har bakin masallacin Juma'a na je ranar Juma'a babu kaya a jikina na dawo. Ni zaki ɗauka hoto ki mun hauka? To ba ke ba ubanki ma na fi ƙarfin shi. Ki riƙe ki ta kallo. Ya kashe wayar shi. Murmushi ne tare da bin wayar da kallo. Har zan haƙura wata zuciya ta ce wallahi ƙarya yake yi. Bai wani fita tsirara ba. Idan kika fahimci maganar shi ta farko a sadudance yi miki magana. Kar ki sauƙaƙa mishi. Lambar wayar matar shi zaki fita ki samu ki tura mata, za ta bashi labari. Idan kika tura mata ni na sani sai ya kira ki. Idan ya kira ki sai ki ce kin tura wa ɗan shi ma. Shi kuma ɗan ba hoto za a tura mishi ba. Voice note za a yi mishi da wasu maganganu masu zafi. Zuciya za ta tunzura shi yi wa babansa magana. Tashi dai ki fita duk ki samu lambobin su ki dawo sannan mu san abin yi. Bello kuma shi da abokin shi suka kashe waya sannan ya ce na faɗa mata. Abokin ya ce to yanzu za ta shafa maka lafiya. Kaga kun rabu lafiya, za ta gaji da ajiye hotunan ta goge su. Bello ya ce ni tsoro na ɗaya ta ce ta tura wata ƙawarta hotunan fa. Kar ka damu sun gaji su goge dan ubansu. Dariya suka tare da ƙara kashewa cikin duniyanci. Ina fitowa daga wanka na ce ba a san tsiyan nasara sai za shi gida ba. Za ka yi da na sanin hana ni kuɗin nan. Ƙila kuma rabona ne yake da yawa, kuɗin za su sake yawa. Har na gama shiri da abin da nake sakawa nake warwarewa. Nana na kwaɗawa kira ta kwararo da gudun da ta zo. Kallon ta ne sannan na ce, Nana, aiki ya yi min yawa zan tafi neman gurin zama. Sannan kuma zan je wurin wani Alhaji da ke ta min renin hankali. Aikin san majalisar babana ko? Nana ta ce, eh na sani. Na ce aikin ma san Bello abokin shi ko? Nana ta ce sosai ma. To lambar wayan matar shi da babban ɗan shi nake so zaki kawo min zan baki ₦1,000. Ya sha baki Nana ta yi sannan ta ce godiya nake sultana. Wani sauran biredi da naman da na ci jiya na rage na mika mata. Amsa ta yi ta kwarar godiya har ta fita. Tana fita nima na tattara yana waya na wani bar gidan. A ƙofar gidan Alhaji Napep ta sauke ni. Wasu irin zuƙa-zuƙan motoci tun daga ƙofar gida har cikin gate ɗin gidan. Kuma yau ma gate ɗin a buɗe yake. Daga inda nake tsaye ina hango komai na gidan. Matashin jiya da ya faɗa min cewa Alhaji ya yi tafiya, shine ya zo wurina da sauri ya gaishe ni cikin girmamawa. Amsawa ne cikin sakin fuska sannan na ce, gidan naku lafiya na ga taron motoci? Lafiya kalau, uban gidan nasu ne ya dawo. Ko gida ma bai je ba ya fara da ganin dokunansa. Jiya da aka fita dawakan ne doki ɗaya ya karya kafa, shine ya fara da ganin shi kafin ya wuce. Duk wanda ya fito daga cikin falon yana magana, daga ganin yanayin magana shi faɗa yake yi. Sai da ya fito tsakar gidan sannan ya riƙe ƙugun shi da duka hannuwansa biyu, ya ci gaba da magana. Amma bana iya jiwo abin da suke cewa saboda tazarar da ke tsakaninmu. Zubinsu da yawansu ya bani tsoro ga su ƙosassu. Inda duk yake tsaye na kalla. Gaskiya duk ɗan gayu ne, wankakken namiji ya sha wanka ya ƙoshi. Tsaftatacce da shi, ya cika ya fito cikakken namiji. Har wani gemu rainin hankali ya ajiye kamu ɗaya. Gaskiya duk da bana ƙaunar shi jarumin namiji ne. Duk inda mace take son namiji duk ya kai tsakani da Allah zan faɗi gaskiya. Domin Allah duk yana da kyau mai burgewa da ɗaukar hankali. Sauke hannun shi ɗaya daga riƙon da ya mishi, ya saka aljihu ya ciro ibadar tashi. Ya ciro cingam ɗin daga cikin takardar shi ya jefa a bakin shi, sannan suka fara tahowa wurin motocinsu. Murmushi ne kaɗan yayin da wani sashi na zuciyata yake cewa kira sunan shi idan ya juyo ki caccaka wa uwar shi zagi, komai zai faru ya faru idan mata ta fasa ta ƙone. Yayin da wani sashi na ƙwaƙwalwa ta yake bani shawara cewa duk abin da zaki ki sa nazari da lissafi. Ki yi matakon ki linzami mai kyau duk daren daɗewa duka sai kin ci uban shi.
Zuciyata ta ce ki masa magana dan ya tuna ki kuma ya san kina nan, kuma ki faɗa masa cewa za ki ci uban shi idan babu yau akwai wata rana. Sallama ne da matashin da ya faɗa min Dukko ne ya zo, sannan na wuce ciki. A lokacin da na isa wurin su, tuni Dukko ya zauna a cikin mota. Ana ƙoƙarin rufe masa mota na riƙe murfin motar. Kowa kallo wurin hannun da ya riƙe murfin mota yi, dan ganewa idansa ɗan raina hankalin da ya isa wannan iskancin. Kwantar da kaina ne saman murfin motar, cikin tausasshiyar murya na ce, "Dukko." Kallo na yi tare da cewa na'am, ya tsare ni da idanuwa. Shiru na wani lokaci ya ratsa wurin, bai daina kallo na ba, kuma ni ma ban daina kallon shi ba. Haka kuma babu wanda ya magana. Ni ce na fara cire idona daga kanshi, dan idan har ina kallon shi to babu abin da zai hana ni in burma mashi wuka. Kaina yana kallon ƙasa na ce, "Ka kuwa gane ni?" Na ƙarasa magana tare da ɗago fuskata, amma ban sake kallon idon shi ba. Cikin ɓacin rai ya kalli Al'amin. Mu je, ya faɗi magana tare da jan murfin motar da ƙarfi ya rufe. Zuciya ba ta da ƙashi. Ganin duka zai mai da nisa kara ya sana dunkule hannuna na kaiwa gilashin motar duka sai da ya tarwatse. Jini ko ya ce gashi nan zuwa. Duk da haka duka bai yi niyyar tsayawa ba, sai da na ce kai ƙaramin ɗan iska, yau ita ce rana ta ƙarshe gare ka kamar yadda na sha lissafin kwanakin mutuwarka. Idan har kai nasarar guduwa ina nan tafi gare ka sai ka ɗanɗana azaba kwatankwacin irin wacce ka gana min. Baka da aiki sai cincin gam kamar wata karuwa, sakaran banza da gidan gidan matsiya. Alhamdulillah. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 10, inda daga nan zan yi hutun kwana 1 ko 2 kafin mu ci gaba da labari. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.